Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
A cikin mafarkina na ga yaya Nasir bai auri Minal ba. Kuma a cikin wannan mafarkin nawa ni ma na kamu da wata soyayya. Abin da ya bani tabbacin cewa shine da na farka daga mafarkin sai na ɗora daga inda na tsaya.
Ni fa kin sa ni a duhu. Ya kamata ki fahimtar da ni ta yadda zan gane.
Ma'ana ni ma na faɗa wata soyayya mai kama da wacce Sadiq yake wa Minal. Kuma a cikin mafarkin nawa ke ma na ga zuciyarki tana bugawa fiye da yadda tasu take bugawa.
Wannan mafarkin naki ba gaskiya ba ne, ruɗin sheɗan ne.
Lallai wannan mafarkin nawa ba ruɗin sheɗan ba ne, gaskiya ne kuma zai tabbata.
Wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Abu gaibu ya fi ruɗar bil adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari.
Kashi?
Fita ta numfashi Ƙara jinkiri.
Bana buƙata.
To menene kuma na damuwa?
Yaya ba zan damu ba? Ni bana buƙatar haɗuwa da kowa a cikin rayuwata.
To ya zaki da abin da ya zama kaddara?
Zuciya na buga.
Kin ga Zainab, kowanne mutum a duniya yana da ɓarin zuciyarsa. Ta yadda idan sun yi saiti da juna, nan take zuciyoyinsu za su fara bugawa. Cikin shauƙi da bege da son juna. Ko da kuwa wannan ɓarin zuciyar naka yana birnin Sin ne.
To me yasa ni ban ji shauƙin ba, kuma ban ji son junan ba? Don haka ni ba zan taɓa barin son wanda ban san shi ba ya shiga cikin zuciyata.
Ai ba bari ake ba. Kaddara ce. Kuma da sannu ke ma za ki fara jin wannan shauƙin da kika ce ba kya ji.
To ke me yasa ban ga naki ɓarin zuciyar ba? Anya Mariya, da kika tafi kika bar garin nan baki canza hali ba kuwa? Ni fa na fara jin tsoron ki. Idan mutum ya mafarki ke yake gani. Kuma in kika magana akan mutum sai ya tabbata.
Zuciya ko ina na kaɗa.
Ni ma kaddara ta ce a haka. Kuma da zan furta miki wata magana da kin ƙara jin tsoro na matuƙa.
Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Abu gaibu ya fi ruɗar bil
Sannu da fitowa.
A karo na biyu na same ki
Kina yin irin tunanin da na same ki a tsakar gida kina yi.
Ko fita.
Me ke damun ki?
Babu komai, Abba.
Jinkiri.
Ba komai.
Ya sanya fitila, zuciya na bugawa.
Ke.
Zuciya ko ina.
Kuma ki zauna.
Duniya mai tunani.
Idan ba za ki manta ba, ranar da na shigo kina tunani, na zo na same ki a tsakar gida. Haka ne ko? Na tambaye ki, kika ce ba komai. Ko? Sannan muka shigo cikin nan falo, muka tarar da Sakina tana zaune a nan.
Ya wuce mai ido ya
Tana tunani kusan irin wanda ke ma na same ki ke.
Dole ido ya zuba.
Bayan na yi sallama na ce mata ina Minal? Ta ce Minal tana cikin ɗaki. Lokacin da na umarce ta ta je cikin ɗaki ta faɗa wa Minal ina son ganinta, suka taho tare, ta koma inda take nan ta zauna, Minal ta zauna a can.
Na ƙara jinkiri dole.
Duk ina lura da ku, kar ku ɗauka ni wawa ne ko ban san abin da matsalar gidana, yadda gidana waɗansu abubuwa suke tafiya a cikinsa ba. Lokacin da muka zo muna magana, na yi muku tambaya cewa tsakanin soyayya da kwanciyar hankali da zaman lafiya wanne ne fi? Me kuka ce? Soyayya ita ce gaba da zaman lafiya ko? Gaba ɗayanku bakinku ya zama ɗaya da ke da Sakina. Na ce to shikenan. To tun da haka ne, ita Minal ta faɗa min menene abin da yake damunta, mai tafi so tun da ta yi wancan canjin, ta karya wancan alkawari. Ta ce tana son wancan mutumin da take faɗa ko kuma ta kawo labarinsa tun daɗewa. Ko? Tana faɗan wannan abin, dukkan ku sai fuskar ku ta canja ta koma kamar fuskar shanu. Ita kuma farin ciki ya bayyana a fuskarta. Sannan Sakina ta miƙe tsaye ta kama tafiya. Bayan ta juyo duk ta harare mu, har ni hakke har Minal. Sannan ta tafi ta shiga ɗaki a fusace. An yi haka ko ba a yi ba? Sannan ke kuma kika zauna jingungun kamar an aiko maki da mutuwa. To shi ya sa yanzu duk bayan na gama gane wannan, yanzu ma na ci gaba da fahimtar waɗansu abubuwa, nake so ki bani asalin labari na abin da yake faruwa, domin dole kin san wani abu. Kuma ki kiyaye, ba shawara nake baki ba, umarni ne. Idan kika ƙi faɗa sai na ɓata miki, kuma ba na son kuka. Ke nake saurari.
Abba.
Na'am.
A zahirin gaskiya ban so a ce wannan magana za ta fita daga bakina ba. Amma tabbas mun daɗe muna ɓoye wani abu wanda kuma kai ka fahimta a yanzu. A zahirin gaskiya wanda Minal ta ce tana so, wato Sadiq, wanda ta daɗe tana gani a cikin mafarkinta, wato bugun zuciyarta, shine wanda Sakina ta gani kuma ta fara soyayya da shi. Kuma a zahirin gaskiya Sakina tana matuƙar son shi ita ma. Wannan dalilin ne yasa tun daga lokacin da ka amince ma Minal da ta kawo wanda take so, maka shiga cikin yanayi, muke kuma tunani. Duk iya tsawon waɗannan kwanakin shine abin da yake damun mu. Wannan shine iya abin da na sani, Abba. Shine dalilin da yasa kaga komai yana faruwa.
It's alright. Ya ishe ma. Naji. Thank you. Tashi ki tafi.
Bugun zuciyar masoya Ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zuba da ƙwalla.
Ina sauraron ki. Me yake so ki faɗa min?
Ƙaddarar ki ta nuna za ku haɗu da shi.
Shiwa?
Wanda idan kin yi saiti da shi zuciyarku take bugawa. Kuma ma ba wannan ba ne abin takaici. Magidanci ne, yana da mata. A ƙarshe kuma ke ce za ki yi ajalinsa.
Ƙarya kike yi. Bakin ki ya sari ɗanyen kashi, wannan ƙaddara ki ce ba dai ƙaddara ta ba.
Dole duhu ya ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya